Dukkan wanda ya mulki ya zalunci jama'a, na daga cikin sharuɗan tuba sai ya mayar da duk abin da ya sata. Ɗaya kenan. Malamai suka ce idan ba zai iya mayarwa ba, ya fito kafofin yaɗa labarai ya faɗi adadin abin da ya sata don jama'a su ji, su ji za su iya yafewa. Imamul Bukhari shi ya wannan magana a cikin Sahihul Bukhari, cikin Kitabu Zaka. Ya ce kada ya fito ya ce, "Jama'a, shekara 10 da ta wuce ni ne gwamna a garin nan, wallahi na zalunce ku, ku yafe mini." Aka ce ba te ba, dan talaka ba su san kuɗi ba. Talakan ya ji ana a yafe, sai ya ɗauka 5,000 ce ko 7,000. Amma za a ce biliyan 5, to wani tsohon sai ya cire tabaran shi ya ce, "Kai, eh, biliyan 5 nawa kenan? Ku buga mana a na'urar nan taku." A ce, "Ai baba, wannan sai scientific calculation." Ce, "Eh." To sai kai mai kiyasi, ka ce, "Baba, eh, kaga biliyan 5, eh, to za ta gina rabin garin nan. Abin da ya sata kenan shi kaɗai." Sai baba ya ce, "A ni ban yafe ba." Aha, aha, abin da Imam Bukhari yake nufi kenan, asalin ka ji satar da aka yi maka. Kada kawai ya zo ya ce a yafe mishi, ya ce, "A to, Allah, Allah ya yafe mu, Allah ya yafe." A'a, ku 'yan boko ku zaunar da tsofaffi ku ce, "Kun gani baba, saboda satar da wannan ya yi a lokacin aka yi amai da gudawa. Saboda satar da ya yi a lokacin ne gada kaza ta karye. Saboda satar da ya yi a lokacin aka yi mace-mace a lokacin." Duk ku lissafo statistic waɗanda satar da ya yi ita ta haifar da wannan barnar. Sai a ce, "To, kun ji ma'anar satar." Shi yasa idan zamanin ku ya wuce ko ku rinka ɗibo 'ya'yanku samari ku tasa su gaba, ku ce su kalle muku zamanin. Saboda wani tsohon yanzu ana faɗin biliyan ko triyal sai ce, "Kai, ka ji wani lissafi na 'yan boko malam." Shi ba gani yake 5,000 ce ko 3,000. Ina fata an gane. To 'yan boko su bi su yi fashin baki, a ce, "Kaga wannan kuɗin?" "Eh baba." "Eh, to wannan kuɗin, kaga gona irin taka ɗin nan?" "Eh." "To zai sai guda 100 a cikin Abuja." Ya ce, "Eh." To baba ya ga gonar shi guda ɗaya ma yana alfahari da ita, an ji wannan kuɗin zai sai guda ɗarinta a cikin Abuja. Wato ka kusanto mishi da misalin don ya gane abin da aka yi. Don haka idan ka mulki mutane ka saci kuɗinsu, na tuba a yafe ni bata isar ba, sai ka mayar da kuɗin. In babu kuɗin, aka ce ka fito ka faɗi domin a ji adadin abin da ka sata. Kar ku dogara da EFCC. EFCC ita kanta is a corrupt commission. EFCC ita kanta, kar ku dogara da ita. Ina Ribaɗon yake? Globalforum.com, ka je ka buga www.globalforum.com. Yau shekara 8 Ribadu ya ce daga 1960 zuwa shekara ta 2005, 2005, waɗanda suka yi shugabanci a Najeriya sun saci dala biliyan 500. Dala biliyan, ba miliyan ba. Sannan dala ba naira ba, dala ba kuma irin dala taka ta biyu da sisi ba, dala America biliyan 500. Report ɗin Ribadu kenan, globalforum.com, 2005. Ribadu shi ya saki wannan report ɗin. Me kake tunanin waɗannan kuɗaɗen? Masana ƙididdiga sun tabbatar da waɗannan kuɗaɗen za su gina Najeriya irin ginin da Amerika take fama da shi, take alfahari da shi, da ita da ƙasar Faransa. Mana duk wata kwarkwada za a gyara ta, a yi mata kwalta, ko ina ruwan famfo da wutar lantarki waɗanda ba sa rawa a cikin waɗannan kuɗin. Wannan shine abin da Ribadu ya fito ya faɗi. Ribadu yana cikin gwamnati ne ya faɗi wannan. Me kake tunani? The same Ribadu yau ya koma ya zama yaron wannan gwamnatin. Tun da ake gwamnati ba taɓa gwamnati mara alƙibla irin wannan ba. Tun da ake a Najeriya, gwamnatin da ta losing control, ba a taɓa irin wannan ba. The same Ribadu As the former chairman na EFCC, ya zo ya zama a party to this government. Me za ka ce game da su Ribadu? Sannan the same su Ribadu suna daga cikin waɗanda aka yi amfani da su aka rikita muku zaɓe 2011. To me za ka ce game da waɗannan? Saboda haka matasa, hope ɗinmu a kanku ne. Hope ɗin kuma shine na farko, ku tashi ku yi karatu, kuma ku yi karatu kanku ya waye, kuma ku yi shirin tsayuwa da ƙafafuwanku, ku yi shirin aikin gwagwarmaya. Gwagwarmayar da Sardauna suka yi na ƙwato ƙasar daga hannun azzaluman Turawa bata gaza aikin da muke fatan ku yi, ku ƙwato ƙasan daga azzaluman baƙaƙen fata waɗanda zaluncinsu ya fi zaluncin Turawa. Don na rantse da Allah, da halin da Najeriya ta samu kanta, gwamma a ce har yanzu ba a samu independence ba. Da ci gaban ƙasar da wayewar kai da 'yan ƙasar da iliminsu da sakewarsu suna ƙarƙashin colonialism da nepotism na ainihin ƙasar Britain, wallahi da 'yan ƙasar sun fi ci gaba fiye da halin da suka samu kansu. Domin Bature baya irin wannan satar da baƙaƙen fata suke yi. Bature ba zai wuya bar ƙasar da yake zaune a ciki ta lalace ba. Je ka ga South Africa. Saboda haka muna nadama da aka samu mulki 1960. Shine ƙarshen maganarmu. Muna masu nadama da a ce har yanzu ana ƙarƙashin gwamnatin Ingila ɗin wajen ci gaba da haɓaka ƙasar, da ya fi haka, da ƙasar bata mutu haka ba. Da a yanzu ana da manyan masu ilimi ƙwararru na duniya. Kana jin profesa ne ya zauna a cikin jami'ar cikin gida ya yi bincike, an je an kai shi wurin 'yan sanda su ɗaure shi. Don me zai faɗi? Don me da ya binciken ba zai zauna a kai ba, a ci gaba da zalunci? Ba a yin wannan a ƙasar Turai. Abin da ya kamata yanzu, Jami'ar Ahmadu Bello ta rubuta takarda tana neman jami'an tsaro na jihar Kaduna su rubuto takarda apology zuwa ga jami'ar don an ci mutuncin ilimi. Me amfaninka a matsayin professor a field ɗinka baka da 'yancin kai magana? Me amfanin wannan? A cikin iliminka baka da 'yancin kai magana. Idan ana lokacin mulkin Turawa ne, za a dubi abin da ya faɗi, yana da dalili a kai. Don abin da zai baku mamaki, dukkanin hujjojin da muke dogara da su wajen suka allurar rigakafi, Turawan ne suke faɗi. Daga America ake rubutowa, yana nan a cikin thinktwice.com. Su suke faɗi. Duk mako suna rubuta sakamakon bincike na sababbin abubuwa na haɗari da suka gano a cikin allurar rigakafi. Su a ƙasarsu an yadda in ka gano kaza ka rubuta ka faɗa, amma ka zama kana da dalili. Amma mu a nan ƙasar mu, a duk dalilin ka kawai kar ka faɗa. Duk hujjojin da Profesa Kaita yake dogaro da su da kayan aikin daga Amerika ne, daga ƙasashen Ingila ne. Duk abubuwan da mu kuma muke faɗi yana nan a cikin website ɗin thinktwice.com, daga Amerika ne. Su sun ba da izini, sun ga cewa tun da ilimi ne a faɗa, amma mu a ƙasar mu an ce kada a faɗa. To wani wulaƙanci ne a cikin ilimi irin wannan? Duk yana daga cikin cin amana ta ainihin ilimi. To duk mutumin da ya mulki ya irin zalunci irin haka, abin da ake sa rai shine ranar alkiyama Allah zai matsa shi, zai amayar da wannan zaluncin. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye.